Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Ke gabatar muku da.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka,
Yau wannan channel ya himmatu ne domin ya kawo wani abu wanda za ka ƙaru. Don daga yanzu ya kamata mutane su fara tunanin kulle layukansu. Wani mai laifi ne yake cewa za mu iya hacking zuwa kowane irin account mu cire kuɗi daga ciki ko da wayar mutum a kulle take. Da yawa 'yan Najeriya da sauran mutane masu amfani da waya a duk duniya ma baki ɗaya suna ƙoƙarin su kulle wayoyinsu ne, domin kulle waya shine zai zama ya yi wahala ga wani domin ya samu wasu bayanai daga cikin wayoyin nasu, musamman bayanai na bankuna da suka shafi kuɗi. To amma shi wannan mai laifin da aka kama ya yi hacking ne, ko kuma shi wannan mai laifi shi mai hacking ne na wayar hannu wanda an kama shi ne a wani aiki da 'yan sanda masu yaƙi da manyan laifuka suka yi a jihar Legas. Shi wannan mai laifin da aka kama ya tabbatar da cewa kulle waya baya hana shi yin wani aiki ko samun wani information daga kowane banki, matuƙar ya ɗauki wannan layin ko matuƙar wannan layi ya zo hannunsa. Wasu daga cikin irin waɗannan masu laifin wanda suke tare aiki tare da wannan mai laifi wanda aka kama, yayin da aka kama su kuma an kai su zuwa kotu. Shi wannan mai laifin an yi tracking ɗinsa ne inda aka same shi a wata area mai suna Idi Ora a jihar Legas. A lokacin da ake binciken kuɗin da ya cire daga akawun ɗin wani da ya ɗaukar wa layi har kimanin naira 200,000. An tambayi shi wannan mai laifin, shin akwai wani ma'aikacin banki da ya sanar da shi ko ya ba shi ilimi game da yin wannan aikin? Kawai sai ya girgiza kansa ya ce a'a, kawai ya samu wannan bayanai ne da kuma irin wannan ƙwarewa daga Google Chrome. Sai mai laifin ya ci gaba da cewa yana satar kuɗi ko yana cire kuɗi daga dukkan wani akawun daga layin da ya sata. Babu buƙatar sai ya yi amfani da wani code na banki ko kuma code da aka kulle waya. Ku saurari abin da wannan mai laifin yake cewa. Ya ce, ina yin aiki ne akan kowane layi ko layukan waya domin in samu kuɗi. Lokacin da layi ya zo hannuna, to zan cire shi ne in saka shi a ƙaramar waya wacce wayar ba Android ba. Sannan sai in nemo list na bankuna domin in ga me wannan layi wasu wa'anne bankuna yake da su. Misali, idan mai layin yana aiki da GT Bank ne, to zan zo da normal ko kuma zan zo da layi da lambobin da ake bi domin a saka kuɗi. Misali, sai in sa *37*100#. Idan mai wannan layin yana da kuɗi a banki, to zan saka kati ne a cikin wannan layi nasa. To through ta hanyar wannan saƙo da za a turo min na debit alert daga bankinsa, to zan gane irin balance ɗin da yake da shi a cikin bankinsa. Daga nan sai in yi transfer ɗin wannan kuɗi zuwa wani account da ake ce masa donor account wanda yake online. Daga nan kuma sai in yi withdrawing ɗin wannan kuɗin zuwa account ɗina. Aka tambaye shi wannan mai laifi cewar, to idan waya a kulle take ya suke yi? Sai ya ce kulle waya da password baya hana ni in yi hacking ɗin account mutum. Kawai abin in dai har na samu wannan layin, to ai babu matsala. Duk wani password da za a sa ba zai hana ni yin aikina ba. Kawai abin da zan yi shine in cire wannan layi daga wayar sai in saka shi a cikin ƙaramar waya.
Abin da kawai zai hana ni satar kuɗi ko hacking ɗin akawun ɗin mutum ta waya, kawai a ce wannan layin nasa, wato SIM card, shi kansa an kulle shi. To amma na san yawa da yawa daga cikin mutane ba sa kulle layukansu. Shi ya sa muke amfani da wannan damar domin suburbuɗe musu kuɗi daga akawun ɗinsu. Ya ce abin da kawai za ka iya yin nasara a kaina kamar game shine idan ka kulle layinka, domin duk wanda ya kulle layinsa shi kaɗai ne ya san irin password ɗin da ya sa ya kulle layinsa. Sai aka tambaye shi cewar yaushe ya fara yin wannan mummunan aiki, sai ya ce ya yanke shawarar faɗawa cikin wannan mummunan aiki ne tun wani lokaci da ya dawo daga Dubai. Ya dawo da kuɗinsa daga Dubai a shekara ta 2016. Ya dawo da kuɗi kimanin miliyan 7, wanda a cikin wannan miliyan 7 ya ɗauki miliyan 5 ya ba wani mutum ana ce masa Mr. Shola domin su yi kasuwanci. Sai dai cikin rashin sa'a wannan mutumin ya mutu. To kawai sai muka fara tsintar layuka. Kawai daga nan sai na yanke shawarar faɗawa cikin wannan ɗan ƙaramin business na Yahoo Yahoo, wanda bai kai Yahoo Yahoo girma ba, wanda ina ganin da in faɗa yanzu in fara in dinga yin fashi da makami gwanda in yi wannan. Sai ci gaba da cewa a wannan gari na Idi Ora akwai ɓarayi masu sane, masu sata waya. Yayin da suka saci waya daga mutum, suna cire layi ne siyar. To ni kuma kawai sai in dinga tsintar layukan da ake yarwa, sai in ci gaba da tawa harkar. Aka tambaye shi, to waye ya koya maka wannan aika-aikar? Sai ce ba wanda ya koya min wannan aikin, kawai na koyi wannan harkar ne daga Google Chrome. Kawai wannan abu ne wanda kowa ma zai iya, sai dai yanzu ina da na sanin wannan aiki da nai. Me yasa? Saboda na bar abin kunya ga 'ya'yana. Ya ce ai yanzu haka ma yana da 'ya'ya guda uku. To shi dai wannan mai laifi da makamantansu an kai su kotu bayan kammala bincike domin hukunta su. Inda aka samu wannan labari, an same shi ne a jaridar Vanguard 2019. Ga adres ɗin nan, wanda yake so ya ga cikakken bayani ya iya zuwa domin ya gani. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba domin nuna yadda kowa zai kulle layinsa domin kada ya faɗa hannun irin waɗannan mutane domin su sabauta shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana, ina mana barka da wannan lokaci. Yau abin da ya jawo hankali na ɗan yi bayani domin ‘yan uwa kada abin da na faɗa a ciki ya faɗa a kansu. Zan ja hankali ga mutane cewar yanzu ɓarayin waya sun canza salo. Ba wai waya kawai suke sata ba. Don haka idan ka san wayarka babu security, to kai ƙoƙari ka sa. Domin suna satar waya, kafin ka farga za su ta saka kati da layinka, za su ta saka kati da layinka daga bankinka. Kafin ka ce me ka je ka yi blocking ko ka yi swapping, sun kwashe maka account. To tsiyar ma yanzu ba haka suke ba, ko da wayar taka akwai security, to idan suka ɗauka za su cire layin su sa a wata wayar, za su yi ta loda kati, za su yi ta loda kati, za su yi ta loda kati. To ƙarshe lokacin da za ka je ka yi swapping, sai ka ga sun kwashe ka ko sun sutale ka. Don haka na yi wannan ne domin 'yan uwa su farga, domin wannan ta faru gare ni ranar Asabar da yamma aka ɗauke min waya. Kafin Litinin in je in yi swapping, yana zuwa ne na tarar da an yi min ta'adi mai yawa. Don haka 'yan uwa sai a kiyaye. Don Allah, wanda ya ji ya sanarwa da wanda bai ji ba. Duk wanda ya san yana da waya ko kuma wayarsa ta faɗi, to ya yi gaggawa, ya yi gaggawa maza maza ya je ya blocking, ko kuma ya je ya sanar da banki cewar su cire daga tsarin bankin sai idan ranar banki ne. Allah ya kiyaye mu, duk da dabarunsa suna nan da yawa. To Allah ya kare mu, Allah kuma su masu yin waɗannan abubuwa, ya Ubangiji Allah ka shirye su idan masu shiryuwa ne, Idan kuma ba masu shiryuwa ba ne ba, Ubangiji Allah kare mu daga sharrin su, ka tona asirin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.